Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar da cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum. Sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Talata, 27 ga watan Janairun shekara ta 2026 miladiya. A daidai wannan lokaci a yau, duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman ɗan burbuɗin bayanai da muke ɗauke da su gabas da yamma, kudu da arewa, bayan wasannin da aka murza na ƙarshen mako. Ka san a kodayaushe idan ya zama da cewa akwai manyan ƙungiyoyi da suka tunkari junansu, aka fafata wasa, aka yi rashin nasara, muna duba wasanni ƙwarai da gaske, ko kuma ya zama da cewa akwai wata babbar ƙungiya da take cikin wato ƙalubale, dole mu zauna domin ganin cewa mun dubi al'amari da ya shafi ta, mun kuma warware bayanai gabas da yamma, kudu da arewa kan al'amarin wannan ƙungiya. A wannan karan, ka sani ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal fafutukarta na neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila shine inda rikici ke. Don haka dole za mu yi zama na musamman domin ganin cewar mun dubi bayanai da suka shafi sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da al'amarin wannan ƙungiya gabaki ɗaya. Don yanzu akwai alamomin tambaya wanda fa tabbas ina so mu dubi waɗannan alamomin tambayar ƙwarai da gaske. Kama daga matsin lamba, magana ta gwagwarmayan ƙungiyar ta Arsenal wajen zura ƙwallo a raga, shin yaya matakin ɗan wasa Martin Odegaard, matsala ce wato zamansa a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal tawagar farko, ko kuma shin ina ne matsala yake? Duk za mu dubi waɗannan bayanan gabaki ɗaya. Za mu dubi al'amarin da ya shafi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal har ma da ɓangaren 'yan wasan ta na gaba. Shin suna ɗaya daga cikin matsalolin ƙungiyar ta Arsenal ne, ko kuma ya ne abin yake tafiya a cikin sassanin wannan ƙungiya? Duk za ka samu cikakken bayani insha Allah idan ka kasance tare da ni a cikin wannan faifan bidiyo da yardan Allah. Daga nan za mu nausa sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, wanda ita ce dalilin da yasa muka nemi su Yusuf Sarkin a yaƙin Arsenal muka rasa shi. Muka nemi su Kabiru direban trailer da Kabiru Karama na ƙungiyar ta Arsenal, duk ba mu gansu ba. Muka nemi su Nuruddin masu ciwon karma a faifan bidiyo gabaki ɗaya. Su da Sir Muktar gabaki ɗaya sun ɓace sakamakon ciwon manyu sun jika musu aiki ƙwarai da gaske. Za mu dubi bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Kwarai kuwa, bayan nasarar da suka samu da rahotanni da suke ci gaba da safa da murwa tare da bayani da muke ɗauke da shi kan makomar mai horaswa Michael Carrick na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Duk za mu dubi waɗannan bayanan. Daga nan sai mu nausa birnin Madrid a daidai wannan lokaci dan ma mu ɗauki bayanan da muke ɗauke da su, la'akari da cewa akwai bayanai da suke fitowa a cikin sassanin ƙungiyar ta wato Real Madrid kan al'amarin da ya shafi maganar raunukar 'yan wasan baya, har ma da bayani kan makomar ɗan wasa Endrick na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ɗin. Duk za mu dubi waɗannan bayanai. Sansanin Barcelona, akwai kalamai daga bakin shugaban ƙungiyar Joan Laporta kan al'amarin ƙungiyar a halin yanzu gabaki ɗaya da kuma yunƙurin ƙungiyar a wannan kakan wasan, kamar yadda shugaban ya bayani ƙwarai da gaske. Za mu dubi waɗannan bayanan har da bayanai da suke fitowa kan maganar sabon kontragin ɗan wasa Fermin Lopez na ƙungiyar ta Barcelona. Za mu karkare da bayanai da muke ɗauke da su a kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu, sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, Chelsea da ma Manchester City. Akwai 'yan takaitattun bayanai da muke ɗauke da su ƙwarai da gaske a cikin sansanin waɗannan jerin ƙungiyoyin gabaki ɗaya, ko shakka babu. Kai dai yanzu ba damuwa. Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal shine abin da yake gaban mu a daidai wannan lokaci. Saboda akwai bayanai kamar da na ga maka a cikin sansanin wannan ƙungiya. Akwai bayanai gabas da yamma, kudu da arewa wuce tunaninka, ko shakka babu. Bayani shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal yanzu ana zance shekaran ta 22 bata lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ba. Nace to ko dai maganan ya kai matakin da wannan ma yana tasiri a cikin kan 'yan wasan ne kuma yasa suke gwagwarmaya. Nace ko dai zance ne da ya shafi maganar matsin lamba, saboda yanzu wannan matsin lambar kamar ma yasa sun buɗe ƙofa abokan hamayyarsu, musamman ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ta ɗinke tazara tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Nace to wai amma tsaya, watan Janairu kawai muke ba, ina ga idan an kai watan Afrilu ko watan Mayu, ya abin zai kasance da matsin lamba a lokacin ya yawa, kuma za su yi ƙoƙari na ganin cewa a wannan lokacin sun samu nasarori a wasanni kuma sun yi dage domin ganin cewa sun tsere wa Man City a wannan teburi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Saboda wasanni guda uku kenan fa yanzu a jere rabon Arsenal da samu nasara. Ya kamata ce ta doke Liverpool a wasan da suka murza, tunda ta fara wasan da kyau kuma a gaban magoya bayan ta ne filin wasa na Emirates. Bayan nan ta je Nottingham Forest, wasan da ya kamata ce sun doke Nottingham Forest, suka biya Nottingham Forest aka yi ta tima-timan banza. Suka zo Manyu a karin banza suka duke su a karawan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin, ko shakka babu, a filin wasan Emirates ɗin a daidai wannan lokaci.
Bayani shine ya kamata a daidai wannan lokaci mu sani cewar wasannin da ke tafe a gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal wasanni ne da za su tabbatar mana da cewa shin Arsenal ta shirya domin ganin cewa an tafiyar da abubuwa yanzu haka, ko kuma da a'a, wasannin nan da suka fafata ba wai tuntuɓe ba ne akan hanya, wasanni ne da sun nuna ɗabi'ar da suke ɗauke da shi kamar da muka gani a shekarun baya-baya a cikin sassanin wannan ƙungiya. Tunda ka sani sun fuskanci irin wannan kalubalen a shekarun baya, sun ba da kyautan kofin gasar ajin Premier wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City karo biyu a jere, yanzu ga na uku. Kwarai ku da gaske, amma ya kamata a ce sun koyi darasi. Ya kamata a ce sun koyi darasi daga dukkan irin waɗannan ababen da suka faru a baya, ya zama na cewa yanzu sun riga sun saba da irin wannan matsin lambar gabaki ɗaya da duk wani abu da zai faru a irin wannan lokacin, sai dai kawai in wani abu ma ya faru sai dariya su kalli al'amarin. Amma kuma shirin da suke na tunkarar Leeds United da Sunderland a daidai wannan gabar wasanni ne waɗanda a kan takarda muna iya kallon su mu ce haba, dama ce mai kyau ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da dama matakin nasara a waɗannan jerin wasannin da sanya matsin lamba akan Manchester City, wacce za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool da wato ina ga Tottenham ne a wasannin ta biyu na gaba a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ƙwarai da gaske. Nace to shikenan. Eh, shine abin da nace to shikenan, amma ban san ta ya za Arsenal su da kan matakin taka rawa ba bayan 'yan wasan su na gaba ba sa taka rawa. Babana na zauna na ka bayanin na a faifan bidiyon da ya gabata. Na kalli ɗan wasa Bukayo Saka, gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila rabansa da zira ƙwallo wasanni 13. Na kalli ɗan wasa wato Noni Madueke, rabansa da zira ƙwallo a gasar ajin Premier wasanni 25. Na kalli ɗan wasa Victor Gyökeres, ƙwallo ɗaya ke da shi a cikin wasanninsa 11 da suka gabata, ita ma bugun da kai sai mai tsaron gida ne. Ɗan wasa wato Leandro Trossard shi kaɗai ne yake da ƙwallo guda ɗaya ta a wasanninsa 13 da suka gabata a gasar ajin Premier. Martinelli ba shi da ƙwallo ko ɗaya a wasanni 16 ba a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. In ka kalli tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, idan aka cire maganar bugun da kai sai mai tsaron gida, 'yan wasan su na gaba, Leandro Trossard ne shine fi kowa zara ƙwallo, kuma ƙwallo biyar yake da shi. Victor Gyökeres da shi da Bukayo Saka ƙwallo uku uku gabaki ɗayan suke da shi. Maganar gaskiya shine muna guduwa bayanin cewar Arsenal bayanin da suka iya kawai shine maganar zara ƙwallo a bugun kusurwa da bugun tazara da bugun lungu gabaki ɗaya, amma waɗannan lambobin sun tabbatar min da cewar billahi lazi ba mu isa mu gudu wannan al'amarin ba gabaki ɗaya. Ka san me? Yanzu akwai wani bayani da aka ɗauko na cewar babu wata ƙungiya a tarihin gasar ajin Premier, zai yi wuya ka ga haka ya faru, ta lashe gasar ajin Premier ba ta da wani fitaccen ɗan ƙwallo guda ɗaya wanda yake ɗaukar ragamar zira ƙwallo yana taka rawa domin ganin cewar ya kai ƙungiyar su tudun mun tsira. Ko kuma kada a ce zira ƙwallo kawai, ana iya cewar babu wata ƙungiya da ta taɓa lashe gasar ajin Premier ba ta samu wani ɗan ƙwallo da ya samu wata kakan wasan da ya fice wajen taka rawa ba a ɓangaren ba da gudumawar zira ƙwallo. Zaka ga akwai wanda a togar su shi yafi ba da tallafin zira ƙwallo, zaka ga akwai wanda a togar su shi kuma yafi zira ƙwallaye. Ta kasu kashi biyu ne gabaki ɗaya. Amma kuma a togar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal yanzu haka babu wani ɗan ƙwallo da suke da shi wanda ya zira ƙwallaye, wanda ya kasance ƙwallayen da ya zira sun kai shi shiga cikin jerin 'yan wasa 20 wanda suka fi zira ƙwallaye a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kuma an bayyana cewa kamar yadda alƙalman ƙididdiga suka nuna, Arsenal tana da mafi ƙaranci na 'yan wasa wato na gaba wanda suka fi zira ƙwallo a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, wanda a teburin mafi muni ma Arsenal ita ce na uku kamar yadda bayanai suka nuna. Amma kuma a gasar ajin Premier suna taka, a gasar cin kofin zakaru kai afuwa, suna taka rawar gani wajen zira ƙwallaye. Suna ga sun zira ƙwallo 18 a gasar ajin zakaru ta nahiyar Turai, suna taka rawa a wannan ɓangaren. Amma bayanin guda ɗaya shine, ai idan sun je gasar zakaru abokan kara fitowa suke su tunkare su. A gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila kuma shi ma Arteta yana tsoro ne, kuma duk wanda zai tunkare su tsoro ke. Kaga abin ya kaskashi biyu kenan a daidai wannan lokaci. Amma kuma mu koma kan maganar 'yan wasan gaban nan, ba za mu gudu ba tukuna. Kwarai kuwa, saboda na shiryo muku bayani dalla dalla kan al'amarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal yanzu haka. Ka san me? Idan aka cire maganar bugun tazara, bugun kusurwa, bugun lungu da bugun da kasi mai tsaron gida, tare da wato ƙwallo da ƙungiyoyi suka zira a ragansu su da kansu, ungul kenan a turance. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a wasanni 23 da suka fafata sun zira ƙwallo 22 ne kacal in aka cire ƙwallaye daga wannan al'amarin gaba ɗaya. Sosai ma kuwa, wanda wannan ya ƙara baka tabbacin cewar waɗannan bugun kusurwa, bugun lungu da bugun tazara shine ƙarfin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, ƙungiyar da kullum muke zama mu zuga su.
Mu ce duk gasar ajin Premier ba wanda ya kai su taka wasa, ba wanda ya kai su nuna iyawa 100%. Da na kalli waɗannan lambobin nake yanzu idan da wani ne binciko lambobin nan ma yana iya ce maka baka san aikin da kake ba, kuma baka san ƙaryata shi ba wallahi. Saboda lambobi, ka san akwai abin da baya ƙarya a ƙwallo, wallahi lambobi ne. Ba sa taɓa yi maka ƙarya. Su kaɗai za su gaya maka gaskiya, kuma haka yake. Sai ka ci za a ce ka ci. Yauwa, sai ka ci za a ce ka ci. Dan Man City da na dubi waɗannan lambobin ba na maganan ƙwallayen da aka zira a cikin wasa kawai. City ta zira 36, Liverpool ta zira 28. Liverpool ba. Man U tana da ƙwallo 26 a cikin wannan lissafin, Aston Villa na da 24, AFC Bournemouth tana da 24, Brentford ita ma tana da 24. Arsenal yawan ƙwallayen da ta zira a wannan matakin ɗaya ne da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Nace aka kuma kuke son lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila? Magana ta domin Allah dai. Magana ta domin Allah. Shi yasa na ga maka an kawo wannan abin kuma an yi ittifaƙin cewar abin haka yake, na cewar yawanci kowace ƙungiya tana samun ɗan ƙwallo guda ɗaya da yake fice, yake kuma taka rawar gani a wannan kakan wasan ƙungiyarsa, wala Allah ɓangaren zira ƙwallo ko kuma ba da tallafin zira ƙwallo, ko shakka babu. Dan akwai wani fitaccen masani akan harkokin wasanni da ya rubuta wani littafi, wanda a cikin littafin nasa ya bayyana cewar ƙungiya ana iya tabbatar da wato naƙasanta ɓangaren tsare gida ta ɓangaren wato rashin nagartar ɗan wasa guda ɗaya. Abin da ya faɗa kenan, ya ce amma kuma ɓangaren 'yan wasan gaba, ɗan wasan su na gaba guda ɗaya shine zai ba da tabbaci na cewar shine ƙarfin tawagar, kuma shine nagartar tawagar gabaki ɗaya yake kansa, kuma shine zai tabbatar da ƙarfin 'yan wasan gaba na ƙungiya da nagartarta da ƙungiya take da shi, ko shakka babu. Tambayar shine a nan wurin, wani ɗan wasa ne Arsenal take da shi wanda zai jagorance su a wannan mataki? Shine abin da na ji tambayan kaina. Saboda idan baka manta ba, a cikin wannan jawabin na gaya maka cewa Leandro Trossard ɗan wasa ne a cikin sassanin Arsenal wanda shine fi zira ƙwallaye a cikin wasanni da aka taka, kuma shi fa ba da gudumawar ƙwallo a cikin sassanin wannan ƙungiya gabaki ɗaya wannan kakan wasan a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ya zira ƙwallo biyar, ya ba da tallafin zira ƙwallo huɗu. Amma shi ma da na kalle shi nace wannan ma nagartansa bai kai a ce yana buga tawagar farko na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ba. Ya kamata ce daga benci zai dinga shigowa, saboda wannan lambobin na yan benci ne, na yan benci ne. Bukayo Saka kakan wasa biyu uku da suka gabata yana taka rawa, dan ina ga a kakan wasa uku da suka gabata banda wannan, wannan shine na huɗu. Kakan wasa biyu daga ciki ya ba da gudumawar ƙwallo 25. Kakan wasan da ta gabata saboda raunuka ya ba da gudumawar ƙwallo 16. Yanzu haka a wannan kakar wasan gudumawar ƙwallo bakwai ya bayar. Tallafin zira ƙwallo da ƙwallo da ya zira ba ƙwallo bakwai ne gabaki ɗaya jimilla, in ka duba gabaki ɗaya zaka gani. Martin Odegaard kuma ya ba da gudumawar ƙwallo, ina ga a kakan wasa guda huɗu da suka gabata, ko in ce kakan wasa uku da suka gabata da wannan na huɗu. Kakan wasa ɗaya ba da tallafin da gudumawar ƙwallo 22, kakan wasa ɗaya ba da tallafi da kuma gudumawar ƙwallo 18. Kakan wasan da ta gabata ya ba da gudumawar ƙwallo 11. Wannan kakan wasan ya zuwa yanzu yana da huɗu ne kawai gabaki ɗaya. Nace to ana tafiya ne, abin nasu yana ƙara ja baya, yana ƙara ja baya, yana ƙara ja baya, wanda ni gani nake an fara iso su ne. Nagartarsu ne ya kai matakin da ana buƙatar fitattun 'yan ƙwallo ne a duniyar ƙwallon kafa, wanda yanzu tawagar ta riga ta gama ginuwa. An kai matakin da za a kawo wani shaggen ɗan ƙwallo wanda ake ji da shi a duniya ya zo ya zira ƙwallon raga. Sun je sun cefa na Gyökeres, amma kuma Gyökeres shiri ne. Wani ɗan ƙwallon miliyan 70 haka ko 100 ya kamata su saya yanzu haka. Su duba a duniya, ka gane, su samu wani maye kawai wanda idan za idan zare. In za su iya su je su karɓi Raphinha a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Dama tuntuni mai horo sa Mikel Arteta sansa yake, ko shakka babu, a cikin sassanin wannan ƙungiya. Martin Odegaard na yi maganar sa. Na ce to shikenan, Martin Odegaard ɗin ma mu nutsa mana mu ga menene abin da yake faruwa da al'amarinsa a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, wanda ka sani Odegaard taka rawar sa yana da muhimmanci ga dukkan abin da Arsenal take sanyi ɓangaren zira ƙwallon raga. Saboda ai in ka lura haɗakarsa da Saka tana da muhimmanci, haɗakarsa wani lokaci da Gabriel Martinelli tana da muhimmanci, ko shakka babu. Amma kuma a wannan kakan wasan duk wani wasa da Arsenal ya zama na cewa zaka iya gani ka ce shine wasan da ta fi taka rawa, babu Martin Odegaard a ciki. Ka tuna karawa da Atletico Madrid, ka tuna karawa da Bayern Munich, ka tuna karawa da Inter Milan, ka tuna karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham. Waɗannan wasan da na lissafa maka gabaki ɗaya, Eberechi Eze shine mayan. Eberechi Eze shine mutumin da yake tallafa Arsenal tana murƙushe wuyan waɗannan jerin ƙungiyoyi. Ya bara tallafin zira ƙwallo karawa da Bayern. Ya taya Arsenal aiki 100% kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan, ya zira ƙwallo uku rigis a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham. Sosai ma kuwa shine aka ce to alamar tambayan a nan wurin, shin wai Mikel Arteta yana amfani da nagartan 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta hanyar da ya dace ne ba?
Dan an ka bayanin cewar kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Inter Milan, da ban so ɗauki abu ba saboda na ce kai haba da Allah, hayaniyar banza ce. Amma da na ga bayanin cewar karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan, Mikel Arteta mai horaswa ne wanda ya amfani da 'yan wasa mutum biyar da ya kamata a ce ya hutar. Wasa ne da ake ganin ko Arsenal ta yi nasara a ciki ko ba ta yi nasara a ciki ba duk ɗaya. Saboda sun riga sun samu tikitin da suke buƙata tun kafin ma shi shiga wannan filin wasan. Akwai 'yan wasa mutum huɗu da ake ganin kamar suna buƙatar mintunan taka wasa. Kaga mai sunan shi Ethan Nwaneri da yanzu ya tafi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Marseille. Kaga Kai Havertz shi ma yanzu haka da yana zaune Arsenal yana buƙatar mintunan taka wasa. Kaga ɗan wasa, menene sunansa, wannan captain ɗin Brentford ɗin da suka ci mana, Christian Norgaard, shi ma ya kamata a ce an ɗan saka shi a karawan saboda a rage aiki wa Martin Zubimendi ƙwarai da gaske. Da Zubimendi, Bukayo Saka, da shi da ɗan wasa wato William Saliba da Leandro Trossard ɗin gabaki ɗaya duk bai kamata a ce ma sun fara kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan ba, maganan gaskiya. Ai ka gani da suka zo kara da Man U, yanda ka san ba su da kuzari ko na minti guda, suna abu kaman ba za su iya ba saboda ai akwai gajiya a jikinsu, sun buga wasan tsakiyar mako, Man U kuma ta huta. Shi ne kawai bayanin a daidai wannan lokaci. Amma kuma duk a ƙarshe, alhajin Allah, in muka zama muka duba na tsanaki kan al'amarin ta wani ɓangare, za mu ga Arsenal cewar yanzu haka matakin da take a teburin Premier ta ba da tazaran maki 4 wa dukkan ƙungiyar da ke bayanta a wannan teburi ƙwarai da gaske. Tana matakin da take son kasancewa tikitin zagaye na 16 a gasar cin kofin zakaru, tana wasan wato kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin Carabao, ta shiga zagaye na biyar a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila. Kowace ƙungiya a irin wannan matakin take son kasancewa wannan wurin, ba maganar buga hankali, har yanzu komai yana hannunsu. Amma karawarsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leeds United, Sunderland da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford, waɗannan wasannin za su kasance masu muhimmanci 100% ga dukkan abin da Arteta yake son cimma a wannan gasa na cin kofin Premier a wato ɗan kusa-kusan nan ƙwarai da gaske, saboda waɗannan wasannin na iya sauya duk wani lissafi da ka sani a fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Kar mu yi dogon jawabi akai, mu rabu da su sai sun buga, in sun kammala sai mu ga abin zai kasance. Masu zagi na ku zage ni, za su ce na ce Arsenal ba su iya komai ba, ba sabon abu ba ne, ba sabon abu ba ne, na saba. A to shine dai, in kai ma ka buga hankalin ka, ni bai ma dame ni ba. Kai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, wanda su ne kai tsaye suka tabbatar da cewar magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal sun bata kuma sun yi shiru bayan abin da ya fara a ranar Lahadi da ta gabata a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kasan 'yan Arsenal sun ce 'yan Manchester United a ci daɗi lafiya ne yanzu, saboda ƙwarai da gaske abin da yake faruwa a cikin sansanin ƙungiyar daɗi magoya bayan ƙungiyar suke ji. Amma ka san me, ina cikin ɗan dube-dube na kawai na shiga wani wuri ne sai na ga wani bayani da Michael Carrick kafin karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Eh, ka san wani lokaci wani abin ma sai ka yi kaman ka manta da shi ma sai ka kansa a daidai lokacin da ya dace. Sosai ma kuwa a wannan bayanin da ya kafin tunkarar Man City da suka yi, cewa yi matsalar da aka samu shine an fi mai da hankali akan abin da 'yan wasan nan ba su iya ba. Ana ta korafi akan abin da 'yan wasan nan ba su iya ba. Yace to yanzu ina laifi idan aka zauna aka dubi shin menene 'yan wasan suka iya, aka kuma tallafa musu domin ganin cewar wannan iyawan nasu ta fito ƙarar a fili kuma sun nuna nagartansu a fili wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, kamar da mai horaswan ya bayyana. Nace kuma fa bayanin nasa haka yake gaskiya. Dan musamman gwani na Ruben Amorim, tun zuwansa Manchester United kullum maganarsa shine a wane bai fahimci kaza ba, wane bai gane kaza ba, wane bai, kullum korafin kenan. Kuma mu ma an muka zauna abin da muke kenan, saboda kullum maganar da mai horo suke jan hankalin mutane akai kenan na cewa ƴan wasan ba su gane abin da yake so su gane ba, yana buƙatar lokaci domin su fahimci ainihin cikakken lissafin a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Kar ka ga laifinsa, shi akwai abin da yake son yi, su ma kuma ƴan wasan akwai abin da suka iya ƙwarai ku da gaske. Amma kuma kamar da fitattun masu horaswa za su gaya maka, za su ce maka nagartan mai horaswa shine ya zo matakin abin da 'yan wasansa suka iya, ya aiki da wannan domin tallafa ƙungiyarsa ta kai ga tudun matsira. A wannan matakin da ake yanzu, kana iya kallon mai horaswa Michael Carrick ka ce ya sanya wato tunani biyu a cikin zukatan mahukunta a sansanin ƙungiyar, saboda rawar da ƙungiyar ta taka ya zuwa yanzu a zukatan koma wane ne mai horaswan yana iya sanya wannan wato shakkun na cewa shin ko dai shine dace ne kan mu bashi aikin, ko dai shine dace ne kan mu bashi aikin. Duk da har yanzu Michael Carrick mai horaswa ne wanda bai sayi yardan abokan wasansa ba tsaffi a sansanin Manchester United, Roy Keane da shi da Gary Neville ƙwarai da gaske. Dan su kullum ƙara nana ta zancen cewar suke.
Kwarai da gaske Michael Carrick mai horaswa ne wanda har yanzu ba shine mutumin da ya kamata a ba wannan aiki ba. Suna buƙatar mai horaswa da zai zo domin ganin cewa ya da musu da wannan bayani a cikin zuciyarsu na cewa za su iya lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila tare da shi, ko shakka babu. Nace suna da gaskiya, dan ba laifinsu ba ne, an riga an zo nan tare da su tun da daɗewa. Sosai ma kuwa an zo tare da mai horaswa Ole Gunnar Solskjaer na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. An zo da shi lokacin Ole Gunnar Solskjaer a sansanin Man U da ya zo wasannin sa, ina ga 10 na farko ne ko 11 na farko ne suka yi nasara a 10 daga ciki, lokacin yana aikin riƙon ƙwarya. Daga baya aka bashi aikin na dindindin, sai kuma daga baya aka zo aka sallame shi saboda ba tabbas ƙungiyar bata ci gaba da taka rawa a matakin da ake tsammanin za ta taka ba a wannan lokacin. Carrick abu guda ɗaya ne a sansanin Man U ya burge ni, kamar yadda na fara maka bayani, shine wannan zancen gabaki ɗaya na maganar duba nagartan 'yan wasan ya tallafa musu domin ganin cewa sun nuna iyakar iyawansu a cikin filin wasa. Abu na biyu kuma da ya shine ko ya nuna mana cewa ƙwallon kafa ba ta da wahala, sauƙi take da shi, kuma shine abin da ya kana matakin wannan bayani dai na cewar duba iya nagartan 'yan wasan a tallafa musu shine abin da ya dace, ko shakka babu. Bayani shine ko da ya tashi bai wani buga hankali kan al'amura ba gabaki ɗaya. Sosai ma kuwa ya bar 'yan wasan ne, ya nuna musu cewar wasannin suna zuwa ne a matakin ka je filin wasa ka nuna min kawai abin da ka iya. Ba maganar a mai da hankali na cewar lallai lallai ga takamaiman abin da ake son cimma a wasanni, kuma ana so lallai sai ka taka wani takamaiman rawa wanda shine zai kai ka ga nuna abin da shi mai horaswa ke so kai a cikin filin wasa. Ba zan da ba fahimci bayani na. Ruben Amorim kullum bayaninsa shine so ke ka buga abu kaza, so ke ka buga takamaiman salo kaza. Shi ko wannan mai horaswan abin da yake Michael Carrick shine zai saka ka a filin wasa ne, ya ce maka nagartanka shine abu kaza, kuma shine abin da nake so kai, je ka nuna min dalilin da yasa na zaɓe ka a cikin filin wasa. Shikenan, magana ya riga da ya ƙare. Wanda shi ya zo daidai ne ga matakin da 'yan wasan abin da suka iya yake ba su dama suna nuna shi a filin wasa, ba wai shi akwai abin da yake so su yi takamamme ba ne a cikin filin wasa saboda irin salon da yake amfani da shi ba. Abin mai sauƙi ne gabaki ɗaya. Allah da na dubi wannan bayanin gabaki ɗaya na gane cewa tabbas yanzu ga dalilin da yasa 'yan wasan nan suka samu ƙwarin gwiwan da suka samu, suke taka ainihin rawar da suke taka ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United a cikin filin wasa, ko shakka babu. Sosai ba kuwa ba wani wahala, sun sauke kansu suna buga wasa kai tsaye, sun fara buga ƙwallo kamar yadda magoya bayan Man U suke son gani, saboda dama abin da magoya bayan Manchester United suka sani kenan. A tare gida, a ɗauki ƙwallo zaru zuga, a fita da gudu, a kai wannan ƙwallon ɓangaren abokan karawa ƙwarai da gaske, a ƙoƙarin zira musu ƙwallo raga. Sosai ma kuwa. Sosai ma kuwa, amma yanzu ba lokaci ba ne da ya kamata tsaya yin wani dogon zance na maganar makomar Michael Carrick, shin a bashi aikin na dindindin ne ko a sai an jira ƙarshen kakan wasa, ko kuma yaya ne abin zai kasance. Su bar Carrick kawai aikinsa. Mu gani daga yanzu a ƙarshen kakar wasa wani mataki zai kai ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Daga nan duk wani zance na maganar mai horaswa sai a da a ci gaba da yin sa gabaki ɗaya a cikin sassanin ƙungiyar ta Manchester United, ko shakka babu. Amma a wannan matakin ku bar Carrick, mu ga menene abin da zai iya yi daga yanzu zuwa ƙarshen kakar wasa, muga kuma yunkurin manyan na ganin ta ci gaba da inganta tawaga, kuma shin wani mai horaswa ne take son kawowa, tunda an ce daga zaran an kammala kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairun nan. Daga nan hankalin manyu zai karkata kan maganar yadda za a yi domin ganin cewar sun kasa abin mai horaswa 100%. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance mai horaswa Michael Carrick na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. A daidai wannan lokaci mu dangana birnin Madrid, sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, mu ji shin menene Arbeloa yake shiryawa a daidai lokacin da suke shirin tunkarar gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, wasan su na ƙarshe a zagayen wasannin rukuni. Ka san me maganar gaskiya shine ko ni tunda mai horaswa Xabi Alonso ya tafi ya bar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, Arbeloa ya karɓi wannan aikin, ina da alamomin tambaya na, kuma har yanzu ni alamomin tambaya na ba amsa musu ba. Duk da mai horaswa Arbeloa dama alamar tambayar da nake da shi tun daga mintin farko a kansa shine zance na maganar rashin gogewarsa, kuma yadda zai tafiyar da wannan toga, musamman duba da cewa an ɗauko shi ne kawai daga karamar togar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid na 'yan ƙasa da shekara 18, aka ba shi wannan aiki, aka ce ci gaba da horas da wannan ƙungiya. Ga wasansu da Albacete yadda muka kalli wannan karan ƙwarai da gaske, amma tun daga nan abubuwa sun sauya. Dan yanzu ma zancen da ake shine ana maganar yadda mai horaswan ya bunƙasa wato al'amarin da ya shafi ɗakin canja kaya na Manchester United, na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid kai abubuwa, da kuma yadda 'yan wasan suke ganin abubuwa tare da ƙwarin gwiwarsu, da kuma yadda suke wato tunani da kuma lissafinsu dangane da al'amarin da ya shafi maganar wasanni ƙwarai da gaske.
Ana ta bayani, an ce wannan shine abin da mai horaswa Arbeloa kawai ya inganta a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Kuma daga nan 'yan wasan ƙungiyar an bayyana cewar gabaki ɗayansu sun sallamar masa, sun ce masa sai abin da kake mai gida shine abin da za a yi kawai gabaki ɗaya. Sosai ma kuwa, duk da zuwa yanzu wasannin da suka buga kana iya ganin ci gaban da aka samu, musamman daga karawa da Albacete zuwa wasannin da suka buga a gasar cin kofin La Liga na baya bayan nan guda biyu. Ina ga karawa ne da ƙungiyar ƙwallon gaba ta menene sunan su ne ma ne suka buga da su ne, kamar Levante ne ko sun buga da Levante, suka zo suka buga da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Villarreal a gasar cin kofin La Liga bayan sun samu nasarar warware aiki wa Monaco a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. To daga lokacin kana iya kallon wasannin da Madrid suke buga ka ce tabbas akwai ci gaba. Ɗan wasan sun saki jiki suna buga ƙwallo, kowa yana ƙoƙari na ganin cewa yayi yaki wa ɗan uwansa, an samu mu'amala mai kyau a cikin filin wasa, kuma ana magana kowa ya san abin da ɗan uwansa zai iya, kowa yana buga ƙwallo wa ɗan uwansa a cikin filin wasa na wato ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Shi yasa nake maka akwai sauran ƙalubale da suke tafa a gaba, wanda wannan shine zai ƙara tabbatar da cewa shin ina ne akalar wannan tawaga na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta sauya, shin Arbeloa ne ko ƴan wasan ne ko kuma mai horaswa Xabi Alonso ne a daidai wannan lokaci. Ka san ɓangaren tsaron gida na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid yana ɗaya daga cikin matsalolin da ƙungiyar ake ta bayani akai, ake ta bayani akai. To yanzu kaga karawansu da Villarreal, Huijsen ya dawo ya taka rawa, an ce yanzu ya samu cikakkiyar lafiya. Carreras shi ma ya dawo ya ci gaba da taka rawa, ko da ke wannan kan dama yana nan shi tun farkon kakan wasa ma. Carreras ɗin nan shege ne ba, wallahi Carreras maye ne, kamar ta Carreras maye ne. Raul Asensio shi ma ya taka tasa rawar karawa da Villarreal, ga ɗan wasa Federico Valverde, dukansu duk da akwai raunukan 'yan wasan baya da dama. Real Madrid din an bayyana cewa ta ji daɗin yadda Arbeloa yake tafiyar da abubuwa ƙwarai da gaske. Babu su Dani Carvajal, Eder Militao duk ba sa nan, Ferland Mendy abubuwan duk sai a hankali ba su da ba, Antonio Rudiger, duk da na ga shi Antonio Rudiger ya yi atisaye da tawagar 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid a shirin su na tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Sai Trent Alexander-Arnold, tabbas sai Trent Alexander-Arnold. Trent Alexander-Arnold yanzu ka san akwai wani rahoto da ya fito kwanakin baya bayan nan, musamman makon da ya gabata, an ce wai mai horaswa Arbeloa ya gana da Trent Alexander-Arnold, ya ce masa baya buƙatar sa, matakin taka rawan da yake ba shine abin da suke tsammani ba. Bayani ne wanda 'yan Liverpool ne da ka gani ka san suka je suka shiryo wannan bayani. A ratu na ga maka, saboda ba sa son Trent ɗin nan, yana ga maka tun da ya bar ƙungiyar kawai suna bin sa da sharri ne kawai da makirci. Sun sani ai, billahi lazi kullum bayanin su kawai Trent Alexander-Arnold, Trent Alexander-Arnold. An shiryo bayani an ce Arbeloa ya ce baya son sa, baya buƙatar sa, Madrid ma sun shirya koransa. Yanzu an ce duk ƙarya ne. Kisa ni na kina ɗauki bayanin ma ni shiru tukuna da gani. Ka san akwai abin da zaka shiru ka bashi lokaci ka gani. An ce yanzu Trent Alexander-Arnold yana dab da dawowa shi ma tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ya ci gaba da taka musu wasa. An bayyana cewar Arbeloa shi ma dakon sa yake domin ganin cewar ya dawo, dan suna buƙatar sa halin yanzu, la'akari da yadda wasanni suke karuwa ana tafiya kullum. An bayyana cewar zai yi wuya ya kasance a jirgin 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid da za su dangana birnin Lisbon, amma ana sa ran nan ba da jima ba zai da bakin daga ƙasar Real Madrid a ranar Talata nan da misalin ƙarfe 12 ne za su dangana wato birnin Lisbon ta ƙasar Portugal domin tunkarar Benfica a gasar cikin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Kwarai ko da gaske, karo na farko da Madrid ta yi nasara ba tare da ɗan wasa Aurelien Tchouameni ba a wannan kakan wasan karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Villarreal. To ai kafin mu yi adabo da Madrid, kai ka san dole sai mun yi magana kan Endrick. Ai an ban yi magana kan Endrick baya ko wanda za su samu bindiga kai na yi. Ina gaya ma gaskiya. A to ina ganin suna ta dogon sharhi, musamman Isa Muhammad na ko da ke ya bar Generation Foot ma ya koma ta ƙungiya a Burtaniya sosai ma kuwa, ya sau shiƙa shi ma ya sau shiƙa. To yanzu dai Endrick ya ce shi a nasa ɓangaren bai ji daɗi ba da bai samu dama fiye da yadda ya samu domin ganin cewa ya tallafa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ba. Nake to ai yanzu kai ka shiga matakin taka rawa, duk abin da kace za a ce haka ne. A to yanzu ai kana bala'i, duk abin da ka faɗa daidai ne. A to maganar gaskiya, duk abin da yanzu yake an ya ga dama zai iya buga kira manema labarai ma ya ce musu shi gani ke da a Madrid ne ma zai ci duka waɗannan ƙwallayen ya samu dama, wallahi tallahi. Inda yanzu ya samu daman ai yana bala'i, amma in ya ci gaba da buga irin wannan ƙwallon da yake buga, duk wuya duk rintsi kakan wasa mai zuwa sai ya dawo, kuma dole za a san yadda za a shigar da shi tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din a daidai wannan lokaci. Duk da ita ma fa Lyon ɗin da yake ai ka san duk wanda ya ga abu mai kyau so yake shi ma, yanzu ita har ta fara nazarin yadda za a yi nema ta inganta aronsa da ta ɗauko, a ƙara tsayin wannan aron ya wuce ƙarshen kakar wasa ta bana.
Nace gaskiya sun ga bala'i, tunda yaron yayi bala'i dole sai ƙoƙari na ganin yadda za a tallafa masa domin ya ci gaba da zama yi. Kuma ka san abu mafi muhimmanci shine shi jin daɗin zamansa a sansanin ƙungiyar. In har ya ji daɗi yana iya yaƙi ya ci gaba da zama a sansanin ƙungiyar, ya ci gaba da taka musu wasa. Amma fa yana ƙwallon gama gaskiya kan bala'i. Na sake zama na kalli rawan da ya taka, na ce kai, yaron ya yi ball fa. Kaga wasu fa ƙwallaye da yake bayarwa, wasu fasin fasin da irin yadda Vinicius yake buɗe kafan nan, ya wallahi shi ma irin su ke. Wasu ƙwallaye da yake sha matsiyaci. Wannan Endrick ɗin nasu fa yake ne fa. Ina gaya ma gaskiya, ko da ke wasa ɗaya ne, wasa ɗaya ne dala. Wasa ɗaya ne, kar ka sa mutane su ji daɗi, wasa ɗaya ne. Yawwa, a bar shi mu gani in ya ci gaba da taka rawan akai akai sai mu ce to shikenan. Dan ka san abin da yake bambance ƙaramin ɗan wasa da babba kenan. Babban ɗan ƙwallo shi kullun yake, ƙarami kuma in ya ɗaya shikenan. Endrick, mun zuba ido a kanka. Yawwa, wani masu dogon jawabi, masu bayani duk za mu gani, wanda nake da su sun san da su nake. In bai ƙoƙari ba za mu zo mu ce to shikenan, kun ga abin da ya saba ya buga Madrid. In kuma ya za mu ce to a dawo da shi. Kawai shikenan, a dawo da shi ya zo ya buga wasa kawai a tawagar farko. Duk da akwai mayu sai ya dage. Yan can wani shirme shirme ne kawai, amma nan akwai su Mbappe, akwai su Vinicius, akwai su me sunan shi Mastantuono da aka so shi aka ce shine zai tabbatar da cewa an binne Yamal a ƙasar, ka gane ai. Duk suna nan. Rodrigo ma yana nan. Ga Arda Güler shi ma yana buga wannan wurin. To kaga dole ka jajirce. Madrid din kenan, su ɗan ƙwallo masu nagarta suke siya su ba su dama su taka musu rawa. Kawai shine bayanin. Mu dubi birnin Barcelona kafin mu bar ƙasar Spaniya. Joan Laporta, shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wanda yanzu haka ake ƙoƙari na ganin cewa an yi sabon zaɓe an kuma zaɓi sabon shugaba, ya gana da manema labarai 100% a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ka san me? Dama na ƙudura a raina cewa ina so in yi magana akan filin wasa na Camp Nou nan. Na ga mutane sun riƙe wuta ana ta bayani filin ruwa ya shiga, ruwa ya yi kaza, ruwa ya yi kaza. Ka san me? Ban ga bayanin sa ba ma daga farko. Na je rediyo a mun wannan tambayar, na ce filin aiki ake a kanta. A jira tukuna a gani in filin ya kammala aka yi ruwa aka samu irin wannan matsalar to shine za a yi ƙorafi. Amma wajen da gidan da aka ce kana gini ne baka gama ba. To ku dama irin waɗannan abubuwan suna iya faruwa yi. Dan shi shugaba Joan Laporta a ganansa da manema labarai abin da aka tambaye shi kenan, kuma ya warware bayanin dalla-dalla kan wannan al'amari. Ya bayyana cewar sun sani tun daga mintin farko cewar idan har ruwa ya zo tabbas za su sha duka ƙwarai da gaske a cikin wannan filin wasan. Yace saboda sun sani ba su kammala aikin rufe filin wasan ba gabaki ɗaya kamar yadda shugaban ya bayyana. Ya ce filin wasan har yanzu aiki ake a cikinsa, kuma tabbas idan har ruwa ya zo irin wannan ƙalubalen dole za a fuskance shi, kuma ba wai aikin ya kammala ba ne. Ya bayyana cewa a ranar da suka kammala aikin dole za su tabbatar da cewa komai ya kammala, an riga an wuce wajen gabaki ɗaya. Kuma ya ce kullum in sun dangana wannan filin wasan suna ganin irin ci gaban da aka samu wajen karkare ginin wannan filin wasa. Shikenan ba. Zancen ma ba wahala, bayanin ma babu wahala ko na minti guda, sauƙi yake da shi gabaki ɗaya. Ba a gama gini ba, ana ƙoƙarin kammalawa ne, abubuwa ba su kammala ba. A ina ga akwai lokacin da aka yi wani ruwa. Faifan bidiyon ya yi yawo sosai yadda ruwa yake shiga cikin wannan filin wasan lokacin, har ɗakin canja kaya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ma ruwan yana shiga a wannan lokacin. Amma kaga da yake gini ake, ana ƙoƙarin ci gaba da inganta abubuwa, ana gyara komai da komai, ana sa ran cewa a hankali hankali duk za a zo a wuce wajen gabaki ɗaya. In kaga manema labarai fa har da su kwamfutocin su, su kamarorin su duk aka gudu na ga maka. Saboda ruwan ai yayi ƙarfi sosai. Aka tattare, kowa ya tattare kayansa, wai ba su ji daɗi ba kaza kaza da to waje ne da ake gyara a cikinsa. Wataƙila kuma su lokacin da su zo lissafin ginin ba su yi tunanin a wannan lokacin ruwa zai zo da wuri haka ba. Shi yasa duk yana iya faruwa. Ai ba lokacin ruwa ba ne yanzu, lokacin sanyi ne ai ko. Ruwan bai riga ya iso ba tukuna, ai sai lokacin da aka shiga. Duk da al'amarin Allah ba saka ce ga lokacin abu kaza ga lokacin abu kaza ba gaskiya. Kuma yana iya faruwa a duk lokacin da ya zo ƙwarai da gaske. Amma kuma ana yin lissafi ne da abin da aka saba gani wani lokacin ai. Musamman in har kana shiri na maganar su gini da sauransu da waye waye, to shine bayanin. Kaga ji an ce ana tsammanin dama sanyi zai zo daga lokaci kaza zuwa kaza. To wataƙila da abin da suka yi lissafi kenan. Sosai ma kuwa. To duk yana iya faruwa duka waɗannan ababen. Ni ban ga zancen buga hankali akan maganar filin wasa da ake gini akan sa ruwa yana shiga ba. A'a, haba kai da Allah. Ku bari in ginin ya kammala ai tabbata cewa an cinye wannan fam biliyan 2 ko euro biliyan 2 da aka saka a cikin filin wasan, kuma aka ga wannan tashin hankalin, sai ai duk bayanin da za a yi tare da ƙorafe-ƙorafen da za a yi.
Joan Laporta, shugaban Barcelona, ya karkare bayaninsa da maganar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, inda ya tabbatar da cewa suna fatan ƙungiyar za ta ci gaba da fafutuka a dukkan gasar da take ciki a halin yanzu da kuma lashe su gabaki ɗaya. Ya tabbatar da cewa lashe gasar cin kofin Spanish Super Cup ya ba su dama su ci gaba da ƙoƙari a gasar cin kofin Copa del Rey, La Liga da kuma gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai gabaki ɗaya, kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Joan Laporta ya bayyana cewa zama a waɗannan gasannin shine abin da zai ba su dama domin lashe su, kamar yadda shugaban ya bayyana. Ya ce za su ci gaba da yaƙi, za su ci gaba da yaƙi 100% har zuwa mintin ƙarshe da wannan kakan wasan, kamar yadda Joan Laporta, shugaban ƙungiyar ta Barcelona, ya bayyana a daidai wannan lokaci. To, a gefe guda, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona an bayyana cewa tattauna ta riga ta yi nisa tsakaninta da ɗan wasan da na tsakiya Fermin Lopez domin inganta kontraginsa. Za a bashi sabon kontragi zuwa 2031. Bayan nan za a ƙara albashinsa da kashi 50 kamar yadda bayanan suka nuna. Daga nan kuma za a ninka kuɗin fansa da ke cikin kontraginsa kamar yadda bayanai suka tabbatar. Za a tabbatar da sabon kontragin a ranar Alhamis ko Juma'a mai zuwa kamar yadda bayanai suka nuna. Nace gaskiya ne. Wato yaro yana ƙoƙari, ai dole a yi masa duk waɗannan ababen. Shi ma ya ɗan samu roman demokradiyya, ka gane ai. Ya zama da cewar dai an saka shi ma ya ɗan ci daɗi lafiya, ka gane abin ai. Shi ma ya ɗan je ya ɗan huta, ya ɗan samu kuɗaɗe, ya ɗan samu sauƙi na abubuwa saboda yana taka rawa, kuma tabbas an gani a ƙasa a cikin sansanin wannan ƙungiya ko shakka babu. Gashi shi kuma a daidai lokacin da Fermin Lopez yake ƙoƙarin kammala kontraginsa, shi ko Joe, matashin ɗan wasan Barcelona, ya dangana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG a hukumance, ya zama sabon ɗan wasan ƙungiyar zuwa shekara ta 2030. To ai shikenan yanzu ka magana ya riga da ya ƙare. To sai mako yaro ya tafi, yaro ya tafi, an ce ya fi kuɗi. To dama dan me dan riba ke kunu ai mudu kuma dan ɗiba ke buhu. In baka buga wasa ba a matsayin ka na yaro, ina zaka kuɗin? Ba za ka samu kuɗin ba. In kuma ka samu mintunan taka wasa ka inganta kanka zama jan wuya, shine a shekaru masu zuwa za ka samu kuɗaɗe maƙudai ma ba na wasa ba. Yanzu irin Yamal ɗin nan, dan kai ka san kuɗin da Yamal yake da shi kuwa kan bala'in nan. Kana wasa da rayuwanka. Shekaransa 18 ne kawai, amma ka kuɗin da yake da shi sai ka yi kuka dan bala'in nan. Wallahi Allah ya sa hali masa, Allah ya sallame shi. Kai mu karkare bayanai a kasuwar musanyar ɗan wasa ƙwarai da gaske, inda akwai bayanai a cikin sassanin Liverpool, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City da kuma wato Chelsea gabaki ɗaya daidai wannan gabar. Rahotanni daga ƙasar Ingila sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool tsammaninta ya wuce duk inda kake tunani. Dan an bayyana cewar sun kai suna ajiye kansu a matakin fitattun ƙungiyoyi ne a duniyar ƙwallon ƙafa. Dan haka da yiwuwar fa yanzu suna duba lissafin da ya shafi makomar mai horaswa Arne Slot, kuma suna nazari kan maganar sabon kawo sabon mai horaswa. An bayyana cewar sunan Xabi Alonso, tsohon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da Bayer Leverkusen, shine abin da yake labban mahukunta a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ɗin kamar da bayanai suka tabbatar. Shi kuma Alonso an ce ƙofar sabuwar take, in har zai samu aikin zai karɓa. Nace to shikenan, a bashi kawai ya dawo bakin aiki, ma haɗu da Madrid kawai sai aka yadda abin zai kasance. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea bayanai sun tabbatar da cewa za a yi ta aiki tukuru a mintunan ƙarshe na kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu nan domin ganin kyau ta inganta tawaga. Tana duba kasuwar 'yan wasa da ɓangaren tsaron baya ƙwarai da gaske, duk da ta ɗauko ɗaya daga cikin 'yan wasan ta na baya da ta ba da aro wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund, Anselmino, ya sun da shi. To duk da ya daɗin ana ganin cewar Jeremy Jacquet Chelsea za su ci gaba da ƙoƙari na ganin sun ɗauke shi, yayin da duk da an alakanta su da Douglas Luiz, akwai jerin 'yan wasan tsakiya da suke son saya kafin kammala wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa na watan Janairu kamar yadda rahotanni suka bayyana. To za mu jira mu gani. Manchester City tana dab da kammala kulle yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham domin sallamar da ɗan wasa Oscar Bobb. City tana ganin darajar Oscar Bobb fam miliyan 35 ne yayin da suke ci gaba da tattauna tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham. Bayanai sun tabbatar da cewa Nico Gonzalez, ɗan wasan tsakiyar na Manchester City, da yiwuwar zai iya dawowa a kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray a gasar cin kofin zakaru ko Tottenham a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, yayin da shi ko Ruben Dias yana ƙoƙari ne na ganin cewa ya kasance a shirye domin tunkarar Liverpool wasa da za su murza a filin wasa na Anfield kamar yadda ka sani a ƙarshen mako mai zuwa. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Kai a daidai wannan gaban ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai ko ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.